Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manya-manyan bayin Allah, masoya manzan Allah, ko da yake da ba sai na yi takadimi ba, ƙaddamar wanda ɗan uwana a Sheikh Muhammadu Nasir ya yi ya wadata. Lallai uzurai ne ma masu yawa wanda da bai dace ma da a wani taro ne daban aka kira sai ce bai da dama. Kwana kusan 10 da ya wuce suna ƙasan a Burkina Faso, sai takaita ce muku suna ƙasan Burkina Faso, daga nan sun wuce sun dawo ƙasan Nijar cikin Yamai, ana ta hidima cikin manzon Allah. Ba komai ba ne sai mawalidu ake ta gabatarwa. Allah kuma ya ƙara sakawa da alkhairi irin wannan himma, ya ƙara himma, ya ƙara sanya jajircewa da tare su. Ba komai ba ne wannan, kai haƙuri idan na ce ba kai komai ba, kana kwaikwayon Maulana Shehu Ibrahim Kaula ne. Duk wanda ya ce zai kwaikwayi Shehu ya ɗauka aiki wa kansa, domin yana cewa: arautul bihar zahirat wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubridul jil jadid misala. Duk yawon da nake yi akan tudu da kan koguna da kowane irin hanyoyi, lungu da saƙo, ba komai ba ne illa ina neman tajdidi, ina kiran mutane akan addinin Annabi Muhammadu. Ina kuma tawassuli da wannan kiran ya zama wani dalilin da zai sada ni da Annabi da kuma yardan Allah. Zaka je yana faɗa a wani waje: arani idan ma jitu yawman Muhammadan ta haqqaqa amali kama atawaqqa'u. Duk abin da nake yin nan, ku gani, da a ce zan gani yau na zo gaban Annabi Muhammadu, to ta haqqaqa amali, buri na kaf ya cika, ba da sauran buri muddin na zo gaban manzon Allah. Da an da ya zo gaban Annabi kuma sai yake cewa: a ataitu bisulwi summa ahli wa illati sira'an wa hawla al-hashimi na tajamma'u. Gashi yau na zo da tagwai ina, na zo da iyalai na, na kawo komai gaban manzon Allah, yau kan buri na ya cika. Saboda haka lallai da a ce irin wani taro ne ba wannan ba, sai mu ce ai ba a da daman zuwa, amma wannan ai taron manzon Allah ne, dama haka ya dace kullum a samu dan adam cikinsa. To taliki kan magana akan Annabi Muhammadu abu ne mai faɗi, duk da ya ce ba sai tsawaita magana ba, amma ya gama komai, ya taɓa komai. Da akan wani ne sai mu ce ai ba a da wani abu da za a faɗa, amma tun da akan manzon Allah ne, kaga Sanna Aliyu ya yi ta mana, ya yi ta mana, gashi shi ma ya zo ya taɓa, ya taɓa, amma har yanzu akan haihuwar annabin ba da za a hau wani da a ɗauki ɓangaren sai kaga tamkar ba su taɓa komai ba. Sai waye wannan? Annabi Muhammadu. Daga ababen mamakin sa Sanna Aliyu ya gaya mana tun zuwan duniya, tun Annabi Adamu, annabi wane, annabi wane ya zo ana ta sharan fage, sai na ya zo ya gaya mana wajen lokacin haihuwarsa da abin da ya faru. Amma da yake annabi ne, faɗi yake tamkar teku, sai ka ga da wanda ya sani da wanda bai sani ba sai ka ji suna magana daidai, ba wani abun mamaki. Annabi Muhammadu daga cikin ban mamakinsa, daga cikin sharan fagensa da haihuwar manzon Allah, daga cikin abin da ya bata mamaki shine wato kar wato girgizan katangar Kisra. Shehu Ibrahim yana cewa: a iwanu Kisra hal da haka wa andara buruzu nabiyin inda Kisra ta kakara a Kisra an sharwana ja'a Muhammadun da ayatihi al-kubra wa kasurka absara. Lallai Kisra, shin zuwan manzon Allah ne ya shin zuwan annabi ne ya sa kai girgiza har ka kekkece, har ya zama sab'a wato shurfat maɗaukaka kunnuwa 14 suka zuba saboda girman zuwan Annabi Muhammadu. Lallai wannan ba wani abu ne ba, ba wanda ya sa wannan katanga kecewa sai zuwan annabi. A lokacin da Kisra aka ce an haifi manzon Allah, katangan nan da ya kekkece, yana da wani boka da ake kiransa a Mubizanu. Wannan boka ya shahara, gwani ne, masani ne mana fassarar duk abin da ya ɗaure wa Kisra kai. Shikenan sai Kisra Ya tara mutane da kaman ba zai faɗa ba, abin sai ya dame shi. Sai ya tara mutan fada gaba ɗaya wata rana, ya zo ya gaya musu, jama'a, ga abun da na gani na yankewan katangan nan, abin ya bani mamaki, me kuke gani? Shikenan sai Mubizani ya ce, ai ranka ya daɗe, ni ma bari in gaya maka, na kalli a bacci a ran da wannan katangan ya kyakkece, na yi kwanta bacci, na kalli wato na kalli, na yi ru'ya, na yi mafarki, na kalli dawakai a bakin kogin Dajilata, amma tare da raƙuma suna wato jagoransu, suna yankowa cikin ƙasanmu. Shikenan sai abin ya bashi mamaki, sai ya ce, to Mubizani, wannan abin me yake nufi kenan? Mubizani ya ce kaɗan da abin da yake ganin yake nufi shine hadasun ya hadisu fil arab, wani abu ne da ya faru cikin Larabawa, kawai abin da zai iya hasashe kenan. Yana cikin wannan labarin sai labari ya zo masa cewa ai kogin nan na Buhairata kafe da kuma mutuwan wuta wanda ya shekara 1000, wutan Farisa sama da shekara 1000, shi ma ya mutu. Sai ya zo masa da labari, sai labari ya zo masa, sai abin ya ƙara ba sa mamaki. Shikenan sai ya ɗauki wasiƙa ya rubuta, ya ce min malakil muluki Kisra ila Nu'umana an wajjih ilayya alaman nas likai as'alahu. Ya ɗauki wasiƙa ya fara rubutawa ga Nu'umanu, ya ce Nu'umanu, daga ni ne Kisra, sarkin sarakuna, ina roƙonka ka turo mini wanda ya fi sanin bokanci, wanda ya fi sanin ilimin bokanci, ka turo mishi, ina buƙatar zan tambaye sa wani abu. Shikenan da Nu'umanu ya gani sai ya tura masa, yana da wani shahararre wanda ake kiran shi Abdulmasih. Abdulmasih nan gwani ne wajen sanin bokanci, ya tura sa ga Kisra. Shikenan Kisra da Abdulmasih ya zo ya gaya masa abin da ya faru, gashi yankewan katangu, ina cikin al'amura sai na ga gashi an turo mun cewa Buhairatu ta kafe, gashi wutan Farisa ta mutu sama da shekara 1000. Menene wannan abin ya faru? Shikenan sai Abdulmasih ya ce, ranka ya daɗe, ai bani da wani ta cewa cikin wannan al'amarin, wannan abin ya fi ƙarfi na, amma wanda yake da abin faɗa shine ina da ɗan baffana ana kiran shi Sadihu. Sadihu kuma shine shugaban bokayen duniya a lokacin, babu wani bokan da ya shahara kamansa. Yana zama ne a ƙasashen Sham. Saboda haka ka aika ni, zan kawo maka labarin wannan abu. Shikenan ya ce to na aika ka. Ya haɗa masa shiri, ya hau doki, ya dinga tafiya. Yana zuwa wajen ɗan uwansa Sadihu, shugaban bokaye, sai ya masa sallama. Sadihun kuma ya tsufa, ya jima a duniya, har ma ya kusan mutuwa. Idanunsa a rufe, wani ƙaunin an ce ya bai tafiya, ya naɗe, idansa ya rufe, bai iya kallo, ya tsufa ne. Ya sake masa sallama, yake Sadihu manyan duniya. Sadihu bai amsa ba. Can sai fara rera baitoci, aka za aka za, yana ta rera baitoci wa Sadihu, yana zuga shi irin yadda ya shahara abokanci a duniya, ya gagara ya yi. Can sai Sadihu sai ya buɗe ido, yana buɗe ido sai ya ce, Abdulmasihi ne, sarkin Sasa ne ya aiko ka akan doki mai zaburarriya ƙaƙƙarfa, akan abin da ya gani, wato fadan shi ta kyakkece, shurfat 12 sun zuba, kuma bokansa a Mubizanu ya yi mafarki ya ga dawakan Laraba sun wuce kogin Dajilata sun yanko ƙasansu. Bai faɗa masa ba, buɗe ido kawai ya sai fara bashi labari, ya fara bashi labari. Can sai ce to ka gaya musu, in iza zahara sahibul hirawa wa kathratu tilawa, idan ma'abucin sanda ya bayyana, Idan karatu ya yawaita, idan ƙasar Sham ta ɗaukaku akan mutanen kaza, ya dinga faɗan alamomin manzon Allah. Ya ce to ka gaya musu ƙasashen Sham ba na Sabihu ba ne, ƙasashen Sasana ba na Kisra ba ne. Muddin ma'abucin hirawa alamomin, to ma'abucin hirawa sanda Annabi Muhammadu kenan. Wannan haihuwarsa ne ta sa duk wannan abin yake faruwa. Shikenan sai ya rufe ido, daga da ya gama magana sai ya rufe idonsa. Abdulmasihi sai ya ci gaba da rera masa baitoci, yana cewa ina za mu ji shakkan mai zuwa idan ya zo, yaya za mu ji shakka kana nan? A ɗan uwana Mubi Zanu ya dinga masa rerawa, yana bai tsaya a wajen ba sai sake hawa dokinsa. Shi ko Mubi Zanu dama Allah ya ajiye shi don ma ya fassara zuwan manzon Allah, sai ya mutu a wajen kawai ya cika. Ya ɗau doki ya dawo ci gaba da tafiya, ya zo wajen sarkin Sasana, Kisra kenan, ya ba shi labarin lallai ga abin da yake faruwa nan. An haifi shugaban duniya, sahibul hirawa, Annabi Muhammadu. Ba komai ba ne yasa wannan abin yake ta faruwa sai dan an haifi Annabi. To ka duba irin ababen mamakin da sharan fage da Allah ya dinga yi wa manzon Allah saboda girmansa, komai yakan masa na bamban ne da bambanci tsakaninsa da dukkan annabawa. Ka duba duniyan ma da ake gaya mana ta ƙarshen fuda ne kawai na zuwan Annabi Muhammadu. Allah da kansa yana faɗa cikin jinjina lamarin manzon Allah: inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Wannan aya al-Imam Qadi ya sai da ya ɗauka wannan sura musamman yayi babi a cikin littafin sa Shifa, ya buɗe na irin ababen mamaki, yace iya wannan kawai in ka fassara zai gagari mutum fassara. Inna fatahna laka fatahan mubina, buɗi mai girma. Sahabban manzon Allah an tattambaye su mabambanta, wai menene buɗin nan ne? Wasu su ce Fathul Hudaybiyya, wasu su ce a'a, fatahan mubinan ai shine ɗaukan Annabi da Allah ya yi Isra'i da shi, da kan Allah da kansa yake jinjina wa manzon Allah, yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Da kansa sarki idan dai wato zai yi rangadi sau da.